ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 15 ga watan 5, 17 ga watan 5, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 19 ga watan 11 a Gregorian kalanda 2024. Wannan shi ne kasafinmu na 125 daga cikin jerin biyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqh sunnati wal kitab al-aziz na Dr. Al-Allama Abdul Azim Al-Badawi alaihi rahmatullahi al-mutatabi'a. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan dai a cikin kitabus sala, sannan muna nan a cikin babu salatul idaini, babu da ke magana akan sallar idi guda biyu, karama da babba, idin sallar layya da kuma idin sallar azumi. Mun yi karatu ya kai karatu, karatu ya gangara mu kusa ƙarshen wannan babi, amma inda za mu tashi shine a kultu hadisin da muka karanta wanda ya jawo mana Albani ya ce kultu, shine cewa a lalle Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta Abdullahi dan Umar a kana yakhruju fil idayn ma al-Fadl bin Abbas. Maza Allah ya kasance yana tafiya sallar idi tare da Fadl dan Abbas da Abdullahi dan Abbas din da Aliyu da Ja'far da Hassan da Husaini da Usama dan Zaidu da
bin Haritha wa Ayman bin Umm Ayman rafi'an sautahu bit tahlili wat takbir. Annabi yana daga sautinsa ta hanyar faɗin la ilaha illallah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah, kamar yadda za mu zo mu ji sigogin takabbar bare din. Annabi yana yin wannan. Faya akhudhu tariqal haddaina. Annabi in ya tashi tafiya idi sai ya bi hanyar masu sai da takalma ko masu kera takalma. Alhadda'in ay alladhina yasna'una alhidha, sune waɗanda suke kera takalma. To kamar yadda ka sani dai, duk lokacin da aka ce sallar idi ne ko a yanzu, za a ga mutane sun fito da kayan kwalliya, 'yan huluna ne, 'yan takalma ne, sun kasa akan hanyar tafiya idi. Idan wani ya zo da 'ya'yansa ko da 'yan yaransa 'yan dagwai-dagwai, sai ya ɗan sassaya musu kowanne a ɗora masa. To su ma a wancan zamani haka ne. To Annabi yakan bi hanyar waɗannan mutane da suke kasa waɗannan kayayyaki sai ya je hi domin sallar idi, hatta ya atiyal musalla, har ya je musalla ya je ya sallar idi. Wa idza faraga raja'a alal hadda'ina. Idan ya gama ma in zai biyo sai ya biyo ta wannan guri ya wuce waɗannan masu sai da takalma, hatta ya atiya manzilahu, har sai ya iso gidan shi. Wa qala al Baihaqi, Baihaqi ya ce hadha amsalu min al wajhi al muqaddami, wannan yafi ba da ma'ana sama da fuskar da muka ambata a baya, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan fita yana kabbarbari tare da waɗannan gungun sahabbai da aka ji mun ambata waɗanda suke raka shi sallah. Wannan kuma sai nuna ahe sallar idi in so samu ne ba a so ka tafi kai kaɗai tsingaruminka, ana so ko ka ɗebi ‘ya'yanka ko ka ɗebi wasu mutanen anguwa. Ina ma a ce Allah ya hore maka abin hawa, mashin ko mota, sai ka zuba wasu a kai ko a ciki sai ka tafi tare da su. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. To shine sai Malam Albani ya ce qultu, ya'ani al-Albani, Muhammad Nasiruddin Albani ya ce wa rijaluhu thiqatun, mazajen da suka rawaito wannan magana da muka kammala bayani akan ta amintattun mutane ne. Rijalun muslimin, su ne kalar mazajen da Imamu Muslim yake rawaito hadisi daga gurinsu. Bismillah malam barista. Ghairu Abdullahi bin Umar, sai dai a cikin waɗanda aka ainihin wato ambata banda Abdullahi dan Umar, wa huwal Umariyul Mukabbar, shine al-Umari al-Mukabbar bandahi. Qala adh-Dhahabi, shi wannan Abdullahi dan Umar ɗin, kar ka ɗauka Abdullahi dan Umar na asali. Imamu Zahabi ya ce saduqun, mutum ne mai gaskiya cikin maganarsa, amma fi hifzihi shay'un, yana da matsalar hadda, baya iya riƙe magana. To malaman hadisi kuma komai gaskiyarka, in dai ka samu matsala baka iya riƙe magana, to ba sa karɓar maganarka, sai idan an bi wasu hanyoyi da wasu ɗuruk da shawahid kafin a yadda a karɓi maganarka. Don haka saduqun, lalle mutum ne mai faɗin gaskiya. In ka ji yayi magana, to da gaske wannan maganar ingantacciya ce, jiyo ta yi ba ƙarya yayi ba. Ina fata an gane. Amma matsalarsa kuma fi hifzihi shay'un, yana da matsalar hadda, yakan gwamutsa abubuwa, yakan ci kurkuɗa abubuwa, ko kuma ya ce ya manta, ko ya tsallake wata kalma, ko ya ƙara, ko wani a makamancin haka. Ina fata an fahimta. Wara mazalahu huwa wa ghayruhu bi annahu min rijali muslimin. Malamai da yawa sun rammaza shi akan cewa da hi da wasunsu suna daga cikin rijal na ainihin wato Muslim. Famithluhu yustashhadu bihi, to makamancin irin wannan mutumin, tunda an samu malamai sun yarda cewa yana daga cikin rijal ɗin da Muslim ya rawaito hadisi a kansu, sai dai ga irin matsalarsa, yana da matsala, an karɓa sau ana kafa shaida da shi. Fa huwa shahidun salihun, dan haka shi shaida ne akan wannan ruwaya mai inganci, limursaliz Zuhuri, ga wannan hadisi mursal wanda Imamu Zuhuri, Muhammad ibn Muslim az-Zuhuri, Allah ya masa rahama, ya rawaito. Dan haka dai sai malam ya ce fal hadisu sahihun indi. Malam Albani ya ce ni dai a guri na wannan hadisin, tare da binciken nan da na yi da wannan maganganu da na gaya muku dangane da wannan bawan Allah, wannan hadisi ni ingantacce ne a gurina a iya bincike na. To kar ka ji malam ya ce fal hadithu sahihun indi, hadisin nan ingantacce ne a gurina, ka ɗauka magana ce kawai ta 'yan tasha ko magana ce kawai ta harbati. A bincike aka yi kwakwab kwakwab ya gano ya inganta, sannan ya ce a gurinsa ya inganta. Ina fata an gane. Don kar ka ji haka kai ma kawai ka samu wata hadisi ka ce fal hadisu sahihun indi, kai kuma asuwa wai kare da gudun layya. Ina fata an fahimci magana. Ma'ana su ma ba wai kawai sun faɗa hakan a raɗin kansu ba. In wani hadisin sai sun yi wata 5 suna bincike a kan shi, wani wata 3, wani wata 2, wani wata 1, wani hadisin sai a sauke littattafai 10 kafin a gano ingancinsa, a duba maganganun malamai guda 30 ko 40 ko 50 kafin a yadda cewa eh ya inganta ko bai inganta ba. To kai wa ka duba, ina ka leka har ka gane cewa magana kaza ta inganta? Ina fata an gane. So kar ka ji maganar haka ka ji ta araha bozo bujuwalata. Ina fata an fahimta. Sai ka ɗauka cewa babu wata matsala. A'a, magana ce wanda sai an kai ruwa rana an dawo da hi inuwa kafin a amince da ita. Mawqufan wa marfu'an, hadisin ya tabbata mawquf, wato sahabin da ya rawaito cewa annabi yana haka ko kuma shi sahabin yana aikata haka. In aka ce al-mawqufu shine maganar da ta tsaya iyakan sahabi, sahabi bata kai kan annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina fata an fahimta. An rawaito, an rawaito, an rawaito, sai aka ce sahabi Abdullahi dan Umar ya kasance yana aikata kaza. To kaga ai ma ba a ce daga annabi ba ne ko? Dan haka wannan shine ake kira mawquf, wato hadisin da ya tsaya kan sahabi bai tsallaka ya je zuwa ga manzon Allah ba. Ruwayar da aka samo ta cewa sahabi ne ya ce ko sahabi ne ya aikata bata kai zuwa kan annabi ne ya ce ko annabi ne ya aikata ba. To amma kuma akan samu ruwayoyi masu ma'ana guda biyu, su zo mawquf kuma su zo marfu. Amma sai ya zama wani malami shi ta inda ya zo masa hadisin a iya mawqufi ya san shi, sai binciken wani malami kuma ya gano mar hadisin ba iya mawqufi ba ne, ya lahu hukumur raf'i, yana da hukuncin marfu'i, domin shi sahabin da ya aikata din shi bai ce daga annabi ba ne kawai, amma dai ya aikata. Amma a bincike ya nuna maganar ba iyakansa su tsaya ba, annabi ya aikata wannan maganar ko ya ce a yi wannan maganar. Wani lokaci akan samu ƙarin ilimi daga wani sahabi ɗan uwan shi, shi kuma sai ya tasrihi da cewa wannan maganar daga manzon Allah take. Sai ya zama ta hanyar Abdullahi ɗan Umar, misali nake muku, Hadisin mauqufi ne domin shi bai jingina zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Amma ta hanyar Abdullahi dan Abbas sai a same ta marfu'i domin shi ya jingina ta zuwa ga wane ne? Zuwa ga manzon Allah. To sai a samu Imamu wane shi ruwayar da ya samu ta Abdullahi dan Umar ce, dan haka shi hadisin a gurinsa menene? Mauqufi ne. Imamu wane kuma ya same ta ta hanyar Abdullahi dan Abbas, dan haka shi hadisin a gurinsa menene? Marfu'i. To shine za ku ga malam ya ce fal hadisu sahihun indi, hadisin nan ingantacce ne a gurina, mauqufan wa marfu'an. Magana ce ko fatawa ce ta sahabi, amma tana da hukuncin daga Annabi take. Ina fata an fahimci magana, an gane maganar da kyau ko? Wallahu a'lamu. Malam Raslan ya ce, a malam ainihin wato Abdul Azim Albadawi, Allah ya masa rahama, ya ce Allah shi ne mafi sani, ko kuma shi malam Albani ya ce Allah shi ne mafi sani. Intaha, maganarsa ta kare. Sai malam ya ci gaba da cewa wa waqatu takbiri fil adha, lokutan da ake yin kabbarbari a sallar layya, domin lokutan sun bambanta. Wanne lokuta ne ake yin kabbarbari a sallar layya? Yace min subhi yawmi Arafa, tun daga ranar Arfa, musamman ga waɗanda ba aikin hajji za su je ba ko? Don haka yau Arfa, ko kuma yau kun tashi daga azumin mai da azumin menene? Azumin Arfa. Ma'aikatan hajji suna hawan Arfa, ko kuma kuna azumin ranar Arfa. To tun daga ranar Arfa, wayewar garin ranar Arfa, kun ji cewa yau za a hawa Arfa a Makka, a ainihin wato haram, to shikenan ku kuma sai ku tahi da kabbar bari. Ina fata an fahimta. Ga azumi ga kabbar bari, an gane ko? Ila asri akimi akhiri ayyamit tashriq, ba za a yanke waɗannan kabbar bari ba har zuwa ƙarshen kwanakin yanyanan nama, in ji Hausawa, shine ayyamut tashriq, shine kwana 3 bayan ranar sallah. Ina fata an fahimta. Kwana 3 bayan sallah, to za a ci gaba da wannan kabbarbari har zuwa waɗannan kwanaki su ƙare. Kun gane magana da kyau ku? Waɗannan su ne hukuncin kabbarbari a sallar menene? Sallar layya. An gane? Sahha zalika an Aliyin. Malam Abdul Azim Albadawi ya ce wannan magana da muka faɗa ta tabbata ingantacciya daga Aliyu wa Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, wa Ibn Mas'ud, da kuma Abdullahi dan Mas'udu, duka sun tabbatar da wannan magana cewa haka Annabi ya bayyana cewa ranar kabbarbarin ranar sallar lahiya ana fara su daga ranar Arfa har zuwa kwanaki 3 bayan sallah. Ina fata an gane. Sai malam ya sauke namba ɗaya a ƙasa, ka je ka can ƙasa, ya ce rawahu an Ali ibn Abi Shaybata. Ya samu wannan ruwaya cewa an samu daga Aliyu da Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Mas'udu cewa haka Annabi ke yi. Yace wannan an samo ta daga Aliyu ibn Abi Shayba, Aliyu dan Abi Shayba, Allah ya masa rahama, a mujalladi na 2 shafi na 165, min tariqaini, ta hanyoyi guda biyu shi Ali ibn Abi Shayba ya ainihin wato ya kawo ta. Ahaduhuma jayyidun, hanya ɗaya hanya ce jayyida mai kyawu. Wa min hazal wajhi, da kuma ta wannan fuska, rawahul Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya fitar da shi ma tasa a mujalladi na 3 shafi na 314. Thumma rawa mithlahu an Ibn Abbas, sannan ya sake rawaito kwatankwacinta daga Abdullahi dan Abbas. Wa sanaduhu sahihun, rawahu al-Hakim. Ita ruwayar Abdullahi dan Abbas gangane da waccar magana da muka faɗa, isnadin ta ingantacce ne, al-Imam al-Hakim an-Naisaburi ya fitar da ita a cikin al-Mustadrak ala Sahihaini. Ina fata an fahimta. Mujalladi na 1 shafi na 300. Ina fata an fahimci magana. Sannan wa anhu wa an Ibn Mas'ud mithlahu, ya rawaito daga gurinsa daga Abdullahi dan Mas'ud kwatankwacinsa, sai ya ce inzuril Irwa, ka duba littafin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil na Muhammad Nasiruddin Albani alaihi rahmatullahi almutatabi'a, shi kuma a mujalladi na 3 shafi na 125. Ina fata an gane. Kaga dai bincike ya nuna wannan ruwaya cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato yakan yi takabbar bari tun daga ranar sallar layya har zuwa bayan kwana 3 da sallar layya. Wannan magana ingantacciya ne domin ga sahabban da suka rawaito ta. Ina fata an gane.
An gane magana da kyau ko? Tun daga ranar Arfa, sorry, tun daga ranar Arfa har zuwa ranar kwana 3 bayan sallah. Ina fata an gane. To wannan shine. Wa amma sigatu takbiri, amma sigar kabbarbarin, fal amru biha wasi'un. Yin umarni da yin kabbarbarin abu ne mai faɗi, an faɗaɗa, an yalwata, an ba da dama. Wa qad thabata tashfi'u takbir, ya tabbata idan aka zo za a yi kabbarbarin, karkace Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamd. A'a, sai dai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, shine tashbih. Wato yin kabbarbarin su zama ƙwaya nawa? Ƙwaya biyu. Ina fata an fahimta. To shine ya ce wannan ya tabbata. Daga ina? Yace daga An ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Mas'ud cewa kabbarbarin ana a tashfi'in su. Annahu kana yukabbiru ayyamat tashriq, cewa Abdullahi dan Mas'ud yana yin kabbarbari a ranakun yanyana, yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Na fata an fahimta. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Na fata an fahimta. To Abdullahi dan Mas'ud wannan ruwayarsa ne, haka yake yin kabbarbarinsa a ranar ainihin wato tun daga ranar Arfa har zuwa ranar abin nan kwana 3 bayan wannan. Wannan magana akhrajahu Ibnu Abi Shayba, Ali Ibnu Abi Shayba Allah ya masa rahama shi ya fitar da ita a mujalladi na 2 shafi na 167. Wa isnaduhu sahihun, kuma isnadin wannan magana cewa Abdullahi dan Mas'udu haka yake kabbarbari, haka ya rawaito mana, ingantacciyar magana ce. Walakinahu zakarahu fi makanin akhara, sai dai ya ambaci wannan ruwaya a wani guri daban, bisanadi nafsihi, da wannan sanadin, wannan isnadin cewa daga Abdullahi dan Mas'ud din, amma kuma bi tathlithi takbiri. Idan a ruwayar wannan wacce ya zo da ita daga wani guri, shi kuma ya zo da ruwayar cewa kabbar barin farko ɗin nan maimakon guda biyu, guda nawa za a yi? Guda uku. Kun gane magana? Ma'ana isnadin duka ɗaya ne, amma kuma matanin ruwayar sai ya bambanta. Isnadin mazajen da suka rawaito kuma daga Abdullahi dan Mas'udu duka ɗaya ne, sai dai a ɗaya ruwaya ta farko da muka faɗa shine kace Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ina fata an fahimta. Kaga kai kabbarbari guda biyu a farko. To a ɗaya ruwayar kuma sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ka kai kabbarbari guda nawa a farko? Guda uku. Duk sun tabbata daga Annabi Muhammadu. Na fata an fahimci magana. To duk wanda ka ɗauka duka ya tabbata daga Abdullahi ɗan Mas'ud, duka aka rawaito wannan cewa haka ake yi. Ina fata an gane. To shine yake cewa a bi tathlisi takbiri ana so a mayar da kabbarbarin guda uku. To wasu malamai suka ce hatta kabbarbarin ƙarshe ma da za ka yi su ma guda uku ake so ka mai da su. Ma'ana ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ka kabbarbarin ƙarshe su ma sun koma guda nawa? Guda uku. Kamar yadda wancan kabbarbarinta na farko guda biyu, na ƙarshen ma guda nawa? Guda biyu. To wannan ma aka ce ka yi haka. Wasu malamai suka faɗi haka, amma a ruwayar yadda ya zo a nan, kabbarbarin farko guda uku, na ƙarshe guda biyu. Waccan kuma kabbarbarin farko guda biyu, na ƙarshe ma guda nawa? Allah ya sa mu dace. Wa kadhalika rawahu al-Baihaqi, hakanan wannan magana Imam al-Baihaqi ya fitar da ita a cikin ainihin wato littafin sa, mujalladi na 3, shafi na 315, an Yahya bin Sa'id anil Hakami wa huwa Ibnu Farruh Abu Bakkari. Ya rawaito ta daga Yahaya dan Sa'id daga Al-Hakamu. Al-Hakamu ɗin nan ya ce wa huwa Ibnu Farruh, shine Ibnu Farruh Abu Bakkar. Shine sai ka ce Al-Hakam Ibnu Farruh Abu Bakkar. Ina fata an fahimta.
To ya samu daga wannan an Ikrimata, daga Ikrimatu an Ibn Abbas. Galibi dama zaka ji daga an ce maka daga Ikrimatu, to zaka ji an ce daga Abdullahi dan waye. To saboda hi Ikrimatu ɗalibin Abdullahi dan Abbas ne, yasa yawanci daga kaji daga Ikrima to zaka ji cewa daga Abdullahi dan Abbas, saboda Ikrimatu ya mannu da Abdullahi dan Abbas, ɗalibinsa ne na kusa, don haka galibin ruwayoyinsa daga gurin babban malaminsa Abdullahi ɗan Abbas yake yi. Ina fata an fahimta. Kamar yadda idan ka ji an ce daga Nafi'u, to za ka ji an ce daga Abdullahi ɗan waye? Ɗan Umar. Saboda Nafi'u maula Abdullahi ɗan Umar ne, ƴantaccen bawansa ne kuma ɗalibinsa ne na kusa da shi. Saboda haka malamai ma suka ce silsilatu zahabiyya, can ɗin zinare, can ɗin da adonsa da ƙimarsa da martabarsa ya kai a ce can ne na zinare, wato isnadin da ya kai a ce isnadin kyawunsa ya kai a ce na zinare, shine a ce daga Nafi'u, daga Abdullahi ɗan Umar, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan isnadin a cikin Muwatta, in kana neman isnadin da yafi kowanne kyau da inganci, to in ka samu wannan ka gama. To haka daga kaji daga Ikrimatu, to zaka ji daga Abdullahi ɗan Abbas, saboda ɗalibinsa ne kuma ya kusance shi. Jama'a kun gane maganar da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. To shine yake cewa an Ikrima, daga Ikrima, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, bi taslisi takbiri. Kaga shi ma ya kawo shi da mai da kabbara guda nawa? Guda uku. Wa sanaduhu sahihun aidan, ya ce kuma sanadin wannan magana ta Ikrima daga Abdullahi dan Abbas ita ma ingantacciya ce har ilau. Amma in kana son ƙarin bayani ga namba biyu nan ya sauke, ya ce duba Irwaul Ghalili fi takrij ahadith Manar Sabil, mujalladi na 3, shafi na 125. Allah madaukakin sarki ya hada mu da su a aljannar Firdausi. Jama'a, da wannan muka gama bayani dangane da yadda ake sallar Idi, kabbarbarinta na raka'ar farko, kabbarbarinta na raka'a biyu, yadda ake yin huɗuba bayan an yi sallah, yadda ake tafiya, yadda ake dawowa, umarni da sanya kyawawan tufafi yayin zuwa, yin kabbarbari ranar wannan idi din a lokacin da za a je da lokacin da za a dawo. Ita na ranar sallar layya muka ce kwana 3 bayan sallah, na ranar sallar idi kuma daga an dawo daga sallar idi an yanki. Ku lura da wannan. Idan dai aka ce sallah kabbarbari na ranar sallar abin nan idin karamar sallah ne, kana dawowa daga idi ta ƙare. An gane maganar da kyau ko? Mun yi bayani a baya sati da ya wuce. Amma na ranar sallar layya ita ne ake so sai bayan menene? Kwana 3. An gane maganar da kyau ko? Allah ya shiryar da mu, ya amfanar da mu da abubuwan da muka ji. Kusakurai da muka tafka cikin bayanai Allah ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Kai tsaye salatul khawf ko babu salatil khawfi, babi zai magana akan sallar tsoro, sallar firgici, sallar tashin hankali. Allah ka tsare mu daga tashin hankali. Yawanci ana hukunta wannan sallah da sallar tsoro, ana nufin sallah idan ana halin yaƙi. To amma malamai suka ce idan abu ya zo shubhul qital ko shubhul harb ko hurub, to shi ma ana iya sallar tsoro idan ta kama. Sai dai kawai malamai suka ce ya danganta yanayin tsoron, yanayin yadda za a yi sallar. Idan tsoron ya kai tsoro, to za mu ji yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah tare da sahabbai. Shi yasa sallar ta zo daga Annabi ma kusan siga uku ne, kala kusan guda uku aka rawaito daga manzon Allah. Wasu ma malamai suka ce ta wuce haka. A gane? Amma idan tsoron bai kai tsoro ba, to babu laifi a sa wasu suna gadin wasu, wasu kuma suna menene? Suna sallah. Kamar ko na corona, kamar na Boko Haram da suke ɗauki daidai, ina fata an fahimta, da sauran abubuwa da suka faffaru da mu a baya. To amma dai duka duka za mu ji dai bayanai daga malamai, kuma za mu ji bayanai daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya shirya da mu. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, to wannan shine addini jama'a. Addinu qala Allah qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwihi mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bainar rasuli wa baina ra'ayi faqihi. Ina fata an fahimta. Yawwa, idan za ka yi addini ka yi abin da Allah ya ce da farko, a ji Allah ya ce, Annabi ya ce. Duk abin da ba Allah ya ce, Annabi ya ce, matuƙar addini ne, to wannan hauragiyar banza kenan, hayaniya da bankaura jama'a.
Amma in dai addinin ne na musulunci, to daga za ka yi magana ka ce Allah ya ce kaza, in za ka yi magana ka ce manzan Allah ya ce kaza, to duk wanda ya zama musulmin arziki ne zai saurare ka kuma zai fahimce ka, domin ba ra'ayin kanka kake faɗa ba. Ina fata an fahimci magana. Amma daga lokacin da za ka yi magana kan addini sai aka ji laukana kaza la lazima al'amru an yakuna kaza wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza, to za a yanka ma kazar wahala kenan. Yau wato ka gudu, ka ji ko Malam Albani ce in ka ji ana maka wannan laukaniyat din to ka gudu, ba gurin zama ba ne nan gurin. Allah ya shirye da mu. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltakum fa ko menene? Amma a nan ya zo da kuskure, faltakun da'ifatun ne. To amma a nan sai zo min faltaqum, haka ne ko? Haka aya take barista, faltaqum da'ifatun ne ba faltakun ba ko? To masha Allah. Wa idza kunta fihim, idan ka kasance a cikin su, fa aqamta lahumus sala, Allah ya ce ka tsayar musu da sallah. Wato ana bawa annabi umarni cewa ma damar yana cikin sahabbansa to ya tsayar musu da menene? Da sallah. Ma'ana in ana cikin zaman lafiya babu tashin hankali. Hafizu ala salawati was salatul wusta, sai ya ce me? Wa qumu lillahi qanitina. Ku tsayu ga Allah kuna masu kankan da kai. Wannan ana zaune lafiya kenan. To shine yake cewa a idan ka kasance a cikin su fa aqamta lahumus sala, ka tsayar musu da sallah, sai ya ce faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka, a samu wasu mutane su yi sallah tare da kai. Wannan maganar malam, na rantsi da Allah sai an ma fashin baki da gaske sannan ka gane. Wal ya'khudhu aslihatahum, su riƙi wato kayan yaƙin su da kayan faɗan su, shine aslihatahum, aslihatahum. Kar su zauna wai dan za su yi sallah mutum ya ajiye bindigarsa a nan ko ya ajiye takobinsa a nan. A'a, Allah ya ce kafirai suna nufi ne daga in kun ɗan gafala fa yamiluna alaikum mailatan wahida, su yi muku kwaf ɗaya gaba ɗaya sai su gama da ku. Don haka kana ruku'u bindigar kana saiti a hannunka, takobinka, addarka, wukarka, ina fata an fahimta. Shine wal ya'khudhu aslihatahum, su riƙe makamansu a hannunsu. Fa idza sajadu, idan waɗanda suke bayanka suka yi sujuda, falyakunu min wara'ikum, to su dawo a bayanku. Bayan sun yi sujuda sai su dawo baya. Ba za ka gane maganar ba, kawai ka ji ni kawai yadda ayar ta zo haka nake fassara ta. Zan yi bayani daga ƙarshe. Ina fata an fahimta. Wal ta'ati ta'ifatun ukhra, sai wasu kuma jama'a su zo bayan wanda suka yi sujuda a bayanka, wanda suke daga kai sai su, kun yi sujuda tare da su raka'ar farko, to shikenan idan aka yi sujuda aka dago za a tafi raka'a ta biyu, to su su tsaya a tsaye su yiwo baya, na bayansu su kuma su yi gaba su koma su ne suke bayanka. Wannan fareti kenan jama'a. An gane maganar da ke ko? Daga nan wallahi waɗannan turawan banzan suka ɗauko fareti. Duk annabi ne ya koya mana waɗannan abubuwa, duk musulunci ne karantar da mu. Za ka zo ka ji sai an fara kwatanta sallar, domin sai mun yi practicalizing ɗin sallar sannan za ka gane wannan magana. Wal ta'ati ta'ifatun ukhra, sai waɗannan mutane daban sai su zo, lam yusallu, ba su yi sallah tare da kai ba ɗazu, fal yusallu ma aka so ma he su sallah tare da kai. Ina fata an fahimci magana. Wal ya'khudhu hizrahum, su ma su higa taitayin su, kada su ce za su sakaci da makaman da ke hannunsu da kuma makiyan da suke kewaye da su. Wa aslihatahum, kuma sannan su yi taka tsantsan da menene, da ainihin wato abin da ya shafi kayan faɗansu da takubansu da bindigoginsu. Al'aya suratul nisa aya ta 100 da ainihin wato ƙwaya biyu. Ina fata an fahimta. Bai kawo ayar har ƙarshe ba, ya kawo iya muhallin shahidin da yake so ya kawo mana ne, kuma mu ma a nan za mu tsaya. To wannan ayar abin da take nufi jama'a, wannan na daga cikin babu yadda za ka yi ka fahimci alƙur'ani billahi allazi la ilaha illa huwa sai ka haɗa da sunnar Manzon Allah.
Yanzu idan an bar ma wannan ayar a haka, dan Allah me ka fahimta? A wanda ya fahimta ya daga mun hannu. Kawai cewa aka yi wa iza kunta fihim, in kana cikin su, fa aqamta lahumus sala, ka tsayar musu da sallah. Kai dai ji wannan yaran da Hausar ka aka faɗa, kuma ka ji me aka faɗa, amma wallahi baka gane me ake nufi ba. Ko ba haka ba ne? Faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka, wasu mutane su tsaya tare da kai. Ina fata an fahimta. Su yi sallah tare da kai. Wal ya'khudhu aslihatahum, amma su kula da menene? Makamansu. Fa idza sajadu, idan suka yi sujjada, ina fata an gane, fal yakunu min wara'ikum, to su dawo baya bayan sun gama sujjada. Kaga har yanzu baka gane me ake nufi ba. To sun yi sujjada su dawo baya, to ya abin yake? Ina fata an fahimta. Wal ya'ti ta'ifatun ukhra, sai wasu waɗanda suke na baya kuma su zo daban, su kuma lam yusallu, wanda ɗazu ba su yi sallah tare da kai ba, fal yusallu ma aka so kuma su yi sallah tare da kai. To ya abin haka? Waɗannan an ce in su jira su koma baya, waɗannan an ce waɗanda su ba su yi sallah tare da kai ba su zo su kuma su yi sallah tare da kai. To ya abin zai kasance? Dan Allah, idan kai sahibul qur'ani ne zalla, in aka barka da wannan ayar ya zaka fassara ta? San zuciya kawai zai shigo da laukani yaɗin da ake magana. Ina fata fahimci magana. Fal yusallu, su yi sallah tare da kai ma'aka, wal ya'khudhu hizrahum wa aslihatahum, su ma su shiga taitayin su kuma su riƙe makamansu. To bari mu ji daga inda zaka fara gane wannan magana. To ga magana da Malam Abdul Azim Al-Badawi, shi ma da ya kawo wannan ayar kawai sai ya shiru da bakinsa, dan ba wani bayani da zaka yi mutum da zai gane, sai dai ka kawo tsugar yadda aka yi sallar. To daga nan ne fassara ayar za ta fito maka. Sai malam ya ce sifatuha, yaya ake sallar tsoro. Qala al-Khattabi, al-Imam Abu Sulaiman al-Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan, Allah ya masa rahama ya hada mu da shi a Jannatul Firdausi. An gane magana da kyau ko? Ko kuma a cikin sharhin Muslim, amma dai asalin magana tana cikin Ma'alimus Sunan. Yace salatul khawfi anwa'un, ita sallar tsoro nau'uka nau'uka ne. Sallahan nabi sallallahu alaihi wasallama fi ayyamin mukhtalifa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa mutane wannan sallah a cikin ranaku daban-daban. Ina fata an fahimta. Ranaku daban-daban, nau'uka daban-daban. Ranaku daban-daban, nau'uka daban-daban. Wa ashkalin mutabayina, da kuma shakali, yanayi, tsari wanda yake daban-daban shi ma. Ya taharra fi kulliha ma huwa ahwatu lis-salati. Abin da yasa annabi yayin sallan nan daban-daban, kala-kala, daban-daban, yana neman abin da duk yafi cancanta wajen a yi wa mutane sallar cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba. Kuma wannan bai ba da fa'ida ga makiya su far musu su yi musu kwaf ɗaya ba. Ina fata an fahimci magana. Yanzu ba kwa ga 'yan Boko Haram, sai in sun tabbatar an shiga masallaci da asuba, liman ya yi raka'ar farko, kafin ya tahi ya tafi ta biyu sai su dasa muku bam. Ba haka suke yi ba? To Annabi sallallahu alaihi wasallama tuni ya koyar da idan irin an shiga irin wannan yanayi da irin wannan hali na tsoro, ya ya kamata sallar ta zama, ta yadda zai zamanto makiya ba su samu dama da za su hare ku su yi muku kwaf ɗaya ba. Ina fata an gane. To wannan shine. To shine yake cewa yana neman ya za a yi ya zama ya yi sallar a bisa tsarin da ya dace da ita, ba tare da an wahalar da mutane kuma an samu matsala na abokan gaba ba. Wa ablagu fil hirasati, kuma wannan sallar ta kai makura wajen tsaro da gadin al'ummar musulmi, shine alhirasa. Fa hiya ala ikhtilafi suwariha, dan haka ita wannan sallah ta tsoro a bisa yanayin wato surorinta da yanayinta gaba ɗaya, muttafiqatul ma'ana, amma kuma sun haɗu a wajen ma'ana. Wato ita sallar idan ka ji ta kowace sigarta daban, amma ma'anar yinta a wannan shine kawai a samar da menene? Tsaro wa al'ummar musulmi, kada a cutar da wani, kar kuma a bari makiyasi wa mutane far su zo su hallaka su. Ina fata an gane. Sai ce intaha kalamuhu rahimahullahu, maganarsa ta zo ƙarshe a nan, shi Imam Abu Sulaiman al-Khattabi a cikin Sharhu Muslim na al-Imam an-Nawawi, mujalladi na 6, shafi na 126. Ina fata an gane. To bari ka ji, sai kawo hadisan da suka nuna sigar yadda sallar take. Yanzu kaga ya bayyana mana sallar nan nau'i nau'i ce.
Sannan kuma annabi ya yi ta lokuta daban-daban. Kuma manufar annabi na yin ta nau'i-nau'i da kuma lokuta daban-daban don ya nuna mana kawai gwargwadon halin da al'umma ta tsinci kanta, gwargwadon yadda za ta yi wannan sallar. Idan halin tsoron ya kai tsoro, to ga yadda za a yi. In kuma tsoron sama-sama ne, ga yadda za a yi. In tsoron tsakiya ne, ga yadda za a yi. Ina fata an gane. Sai ta an Ibn Umar qala salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salatal khawfi bi ihda ta'ifataini raka'atan wat-ta'ifatu al-ukhra muwajahatu al-adu, thumma insarafu wa qamu fi maqami ashabihim muqbilina ala al-adu, wa jaa ulaika, thumma salla bihim an-nabi sallallahu alaihi wasallam raka'a, thumma sallama an-nabi sallallahu alaihi wasallam, thumma qada ha'ula'i raka'atan wa ha'ula'i raka'a. Ta an fara higowa inda rugun tsumin yake. Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya haɗa mu da Abdullahi dan Umar a Jannatul Firdaus. Yace salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatal khawfi, annabi yayi sallar tsoro bi ihda ta'ifataini, da ɗaya daga cikin ɓangarori mutane guda biyu. Mutane ne sai annabi ya kasafta su biyu. Ina fata an fahimta. Sai yayi raka'a ɗaya da mutanen farko, wa ta'ifatul ukhra muwajihatul adu, su kuma sauran mutane na biyun su kuma ba sallar suke ba, suna fuskantar su waye? Abokan gaba. Ma'ana kowa ya kukin ɗin bindigarsa yana kallon ta ina za a kawo hari. Waɗannan kuma sun yi raka'a ɗaya tare da wane ne? Da manzon Allah. Thumma sarafu, da suka yi sallah da annabi raka'a ɗaya su na farko, sai suka ja da baya, shine thumma sarafu wa qamu fi maqami ashabihim, inda waɗancan da ba a yi sallah da su raka'a ɗayan nan ba suke, su kuma sai suka tsaya a gurin. Ina fata kun gane. Muqbilina alal adu, suna fuskantar makiya. Ina fata kun fahimci magana. Waja'a ulaika, waɗancan waɗanda ba su yi sallah ba sai suka zo, thumma salla bihim annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a, shi ma su ma sai annabi ya musu raka'a nawa? Raka'a ɗaya. Kaga kowanne ya samu raka'a nawa nawa da manzon Allah? Raka'a ɗaya. Dama kuma sallar tsoro yadda ta tafiya take, ita ma raka'a nawa ne? Biyu. Thumma sallama annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi annabi ya gama nawa? Ya gama biyunsa, yayi raka'a ɗaya da waɗancan, yayi raka'a ɗaya da waɗannan. Dan haka shi tasa ya gama ta ko, sai ya sallame. Thumma qada haula'i raka'atan wa haula'i raka'a. Sai waɗancan suka cika raka'a ɗaya, waɗannan ma suka cika raka'a ɗaya. To ba za ka gane yadda abin yake ba sai an kwatanta maka. Eh, babin practical kuma ya zo. Eh, babin practical ya zo jama'a. Na? Na? Okay, wannan zai zo kuwa? Babin practical ya zo jama'a. Malam Buba, tashi. Yawwa. Ina son mutum shida da liman na bakwai. Ni zan koma gefe ne, zan faɗi yadda liman ɗin zai yi da mamun za su yi. Ba ni zan ja sallar ba. Ina fata an gane. Ina Malam Buba, kai ne limamin dama. Taso. A baban Noyar taso, Malam Yusuf taso, Malam Usman taso, ko da yake kana kula da wannan ku? To dan zauna kai. To, ta taso kai. Dan amma da zai yi wuda dan kudan ja baya mana jama'a. Da dan kayayyakin ku na tare kutan yayi yawa. A dan janye bencin? Yawa. To. Liman zo ka tsaya a nan. To shigo prop. Eh, Allah ya taimaki prop. Yawwa. To mutum shida nake so, uku a baya, uku a gaba. Eh, wani ya zo. To ku lura yadda ruwaya ta zo kamar yadda muka karanta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa mutum biyu sallah ko kala biyu sallah, gungun jama'a guda biyu, sahabbai, he kasafta su kashi biyu. Yayi raka'a ɗaya da ɓangare ɗaya, yayi raka'a ɗaya da ɓangare ɗaya, sannan kowanne ɓangare ya cika ta sallarsa. Haka ne ko? To ku yi alamun ku na baya kamar alamun kuna riƙe da bindiga kuna kallon gaban ku nan.
Alamu za ku nuna, a'a, nan dai, nan dai ku kalli gabar, ai makiyan suna nan, suna gabar. So idan misali, ai ku gane, idan misali ana ruku'u tare, ana sujjada tare, me kuke tsammani idan dukkan ku ya je ƙasa kun yi sujuda? Kaga he su taho da gudu, he su far muku. Shine dama hikimar wasu su tsaya, wasu kuma ai sallah tare da su. So liman yanzu zai tada kabbara, kai liman zaka kwatanta tada kabbara, zaka yi karatu na Fatiha, zaka ainihin wato yi sura, ka gane? Idan kai wannan sai kai ruku'u, kai sujjada tare da sahun farko na bayanka. Sahun farko na baya ku za ku yi duk abin da liman yayi za ku yi. Idan liman yayi raka'ar farko, ba shi zai miƙe ba? To ku sai ku ja baya, sai na gaba su kuma su yo gaba. Na fata an fahimci magana. Idan suka yo gaba, sai liman ya ƙarasa raka'a ɗaya tare da su. Ba shi liman ya gama raka'a biyunsa ba? To ku na gaba sai ku sake miƙewa ku ƙaraso raka'ar ku guda ɗaya, na baya suna tsaye. Idan kun gama kuka sallame, sai ku ja baya, sai ku miƙe tsaye, ku riƙe bindigogi, su kuma waɗannan he su yo gaba, he su ƙarasa raka'ar su. Ban ji kun yi kabbara ba, aka rabu. Yawwa, to wannan shine karatun annabi, ai sai da kabbara ai. Eh, to liman kai kabbara. To na gaba ku yi kabbara, ku ba za ku yi ba. Eh, za ku yi kabbara, za ku yi kabbara, an shiga sallah tare da ku kenan, amma ba za ku yi ruku'u da sujjada ba, ku yi kabbara. To amma kuma kuna fuskantar makiya, ba sallar ce a gaban ku ba ku tukunna. Yawwa. To kai ruku'u. Yawwa. An lura? Yawwa. To dago. An lura? To je ka sujjada. An lura? To dago daga sujjada. Dago, kuma ku dago. Madalla, to koma. An lura? Madalla. To dago daga sujjada. To ku miƙe. To ku yi baya, a'a, kar ku juya, ku yi baya kawai, ku kuma ku yo gaba. To ku kuma kun shiga sallah, to ku kuma ku yi redin makiya. Yawwa. An gane ko? To liman kai ruku'u. An lura? Kaga waɗannan suna kula su kuma da makiya ko? To ku dago. Sami Allahu liman hamida. Rabbana wa lakal hamd. An gane ko? Yawwa, to tafi sujjada. Yawwa, to dago daga sujjada. Aha. To je ka. Aha. To dago, zauna. To zauna. To idan yayi sallama, tun da raka'a ɗaya kuka yi, ba za ku yi sallama ba. Liman idan ya gama sallama, ba wanda zai sallama a cikin ku. Sai ku tashi, sai ku ƙaraso raka'a ɗayan ku. Sai ku zauna ku yi sallama, waɗannan suna jira. Sannan sai ku yi baya, sai ku yi saitin maƙiya, su kuma sai su yi gaba, sai su ƙarasa raka'a ɗayan su. Yawa. Masha Allah. Kowa nasu zai yi. A to ayin aka ce su yi sujjada tare kuma su yi, ai an koma gidan jiya aka ramaka Allah. Ai dole haka za su tsaya ai. Su ne yanzu masu kula da makiya, kai liman ka gama naka. In so samu ne kama ka ɗau bindiga ka kalli gabar. Yawwa. Yawwa, ku sallame tun da dai kwatantawa ne kawai ake yi. To shikenan, to ku yi baya, ku riƙe makamai, ko kuma ku yi gaba. Yawwa, to ku kuma ku yi saitin makamai. Kun fahimci maganar da kyau ko? Yanzu dan Allah in ba annabi ba zai koya maka wannan don Allah? Eh? In ba annabi ba zai koya ma wannan? Eh. Masha Allah, prof har ya kai ta. Prof har ya kai tasa. Eh. To masha Allah. To kaga kowa sai ya miƙe kuma sai ya sake ɗaukar bindiga. To idan za a yi sallah irin wannan, to babu wani maƙiyi da zai zo ya hare ku, ko ba haka ba ne? Saboda ya san a ankara kuke.
Wasu ɓangaren ku suna ibada, wasu ɓangaren ku kuma suna kula da wanda zai haro ku. An gane magana da kyau ko? To wannan shine siga ta farko. Idan akwai lokaci sai mu je siga ta biyu. Akwai siga ta biyu. Na san dai ko yanzu aka tare ka aka ce yi mana sallar tsoro, ai zaka kwatanta ai ko? Yawwa, to wannan shine bayanin. Yawwa. To za mu je siga ta biyu. Akwai lokaci? Na? Ba lokaci? Saura minti nawa? Ka ida ba lokaci. Gaskiya. Mu ya haƙuri sai rana ito sai mu karanta hadisin gaba. Hadisai guda guda biyu ne suka saura mana. Kowanne hadisi guda ɗaya yana ɗauke da sigar yadda za a yi kowace siga. Ina fata an gane. To saboda haka in mun zo sati mai zuwa za mu karanta hadisi na gaba, sai kuma mu yi practical ɗin irin sigar da ya zo da ita. Tunda akwai lokaci a sati mai zuwa sai mu karanta hadisi na biyu, shi ma sai mu gabatar da irin sigar da ya koyar da ita. Amma dai akalla yanzu mun tahi da siga ƙwaya ɗaya daga cikin sigogi na sallar tsoro. Ina fata an gane. To wannan shine. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure ko tuntuman harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.